Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Matar Makaho kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan fitan Ammar, Khadija kira kuɗin ta yi ta ga 10,000 ne. Miƙa min ta yi, antika kuɗin. Ajiye Khadija, idan yayanki ya zo sai ki basa, tunda shi ke fama da zirga-zirgar asibitin. To anti, ta bani amsa, tana ajiye kuɗin cikin akwatin kayana. Al'amin na fita daga cikin asibitin da kafa ya koma har gida, da yake akwai sanda a hannunsa, sannan in ya zo bakin titi yara suke tsallakar da shi. Yana isa unguwansu mai suna Sintali wajen shagunan bakin titi inda yake sai da mangwaronsu a bakin su. Shagon Malam Shu'aibu ya fara zuwa, dan shi ne ya fi masu shagunan arziki a layin. Da sallama a bakinsa ya shiga shagon. Assalamu alaikum Malam Shu'aibu. Wa alaikum assalam, mai mangoro ne? Eh, ni ne Malam Shu'aibu, barka da Juma'a. Barka dai. Lafiya kan na ga yau tun safe da na buɗe shago ban ganka ba? Wulbayron ka kuma yana rufe. Tun da na aika yaron gidana ya karɓo min yako yake faɗa min baka nan. Eh wallahi Malam Shu'aibu, iyalina ne babu lafiya tun jiya na kai ta asibiti. Allah sarki, ya jikin nata? Da sauƙi. Dama nace bari na zo ka taimaka min da kuɗi 50,000, za a mata aiki ne appendix ne kumbura a cikinta. Don Allah ka taimaka min. Kut, lalle ma, a wannan karnin na kowa da yake ta kai ta kai, ina zan iya ɗaukan kuɗi har 50,000 na baka da sunan bashi. Bayan an yi aikin, ina za ka samu kuɗi ka biya ni? Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni nan ko biyar ba zan iya baka ba. Ba na ji an ce 'yar masu kuɗi ka aura ba? Me yasa danginta ba su yi jinyanta ba? Tunda sun san baka da shi suka ɗauka suka baka ita. Shikenan Malam Shu'aibu, na gode. Ya faɗa yana fita ba tare da ya ba su amsan tambayarsa ba. Ɗayan shagon Al'amin ya shiga, shagon Gwanja. Bayan sun gaisa shi ma ya roƙe sa ko zai samu bashin kuɗi? Amma kai dai wallahi ɗan renin wayo ne. Ya ina sai da kayan miya zaka ce na baka 50,000? Duk kayan shagon nan idan an siyar zai yi 50,000? Haka ya ta bin shagunan makwabtansa, amma duk wanda ya tambaya ko sisi ba sa bashi. Wasu kan ma bakar magana suke bin sa da shi. A haka har ya iso shagon Haladu, shi ma ya ce masa bashi da shi. Wajen bayron mangoron sa ya je ya buɗe ya taɓa mangoron. Rabin duk sun lalace saboda sun yi ne a rana kuma a rufe. Zaɓen masu kyan yana ɗauka yana sakawa a kwando. Shagon Haladu ya shiga yana cewa, "Don Allah Haladu, ko za ka siyar min da mangoro na? Zan je na yi kwana 2 a asibiti kafin matata ta samu sauƙi." Gaskiya ba zan iya siyar maka ba, sai dai ni ma na siya kawai na siyar sai na samu ɗan riba. Babu damuwa, Al'amin ya ce masa. Nawa ne mangoron? 850 ne. Zan baka 500 don na ga wasu daga cikinsu sun yi laushi. Babu damuwa, Allah ya saka musu albarka. Amin. Kuɗin Haladu ya basa ya wuce gida. Ya shiga ya buɗe ƙofar da yake ya karɓi ki a hannun Khadija. Wanka ya canja kayan jikinsa. Jin ana kiran sallar la'asar ya yi alwala. Laluban takalmin Sumayya ya fita da shi a hannunsa. Masallaci ya tafi ya yi sallah ya wuce asibitin. Duk zuciyarsa babu daɗi. Ya rasa wajen wa zai tunkara da zancen kuɗi. Ya san ko mutuwa zai yi ‘yan gidansu ba su taimaka masa ba, bare kuma matarsa Khadija. Muna nan da Khadija har la'asar, sallah muka yi dukkanmu. Nurse ta zo ta miyar min da ledar ruwan hannuna. Na kwanta bacci ne ya ɗauke ni na bar Khadija a zaune, ya iso cikin asibitin da sallama ya shigo cikin ɗakin. Khadija ta amsa masa. Sannu yaya, ka dawo? Eh Khadija. To yaya, ka samu kuɗin? Wallahi Khadija sai dai addu'a. 500 ce kawai na samu. Amma yaya, ya kamata ka sanar da anti gaskiya. Don wallahi yaya ina tsoro. Kaga an ce appendix in ya fashe fa. Tunda Allah bai baka ikon samu ba, ka faɗa mata mana ai sai ta biya. To Khadija, wallahi ina jin kunya. A matsayina na mijinta na kasa biya mata kuɗin operation domin ta samu lafiya. Haba yaya, kar fa ka manta Allah ya ga zuciyanka. Baka da shi ne kuma ba abun kunya ba ne ba, tunda ta san baka da shi. Suna cikin hira na farka a gegece jin wani irin matsanancin ciwon ciki ta tasar min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah cikina, wayyo Allah cikina. Subhanallahi, Sumayya cikin ne? Al'amin da ya miƙe cikin tsananin tashin hankali yake laluɓa ta. Khadija ma da sauri ta iso ni. Sannan anti, take ta faɗa idan ta duk ya cika da hawaye. Ni kam na kasa bata amsa, kuka kawai nake hankali tashi. Khadija, tashi ki je ki kira doctor. Isauri, isauri Khadija. To yaya? Ta ce tana miƙewa da saurinta. Al'amin kam hannun Sumayya ya kama, sai sanne yake mata. A haka likitan ya zo ya same su. Da sauri shirin suka rufu a kanta. Khadija da Al'amin suka koma waje. Allurai suka mata hadda na bacci, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Khadija da Al'amin a tsaye a bakin ƙofa, likitan ya fito ya kira su zuwa ofis ɗinsa. Malam Al'amin, majinyaciyarka tana cikin kwandishin mai muni. Ya kamata a samo kuɗin aikinta nan da awa 3. Idan ba a samu ba, wallahi komai zai iya faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai suke ta nanatawa. Suka miƙe suka fita a ofis ɗin. Khadija kam kuka kawai take ta yi, abin ya ma Al'amin yawa. Ta ina zai fara? Anya zai yafe wa kansa kuwa in 'yar mutane ta mutu a dalilin rashin kuɗin yin aikinta? Yaya, ya kamata anti ta san abin da yake faruwa. Mu ce ka faɗa mata. Ta kama hannunsa suka yi ɗakin. Suna shiga suka samu Sumayya tana bacci. Yaya, Ammar ɗin nan ya zo baka nan, ya ba wa anti kuɗi amma ta ki karɓa, ta ce na baka. Allah sarki, Ammar ya zo ne? Eh yaya, kana fita yana shigowa. Ya ce ma wai da ya so ku yi sallama, tafiya ne ta kama su na gaggawa. Allah sarki, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kiyaye a duk inda yake. Amin yaya. Khadija, miƙo min kuɗin. Na haɗa 500 ɗin hannuna na je na basu, za su taimaka su mata aikin, sauran sai su bi mu bashi. Lalle ma yaya, ka dai san asibiti ba a mutum aiki ba tare da ya biya kuɗi ba ko? Khadija, bara dai na je na gwada ko Allah zai sa a dace. Tunda kin ga sauran awa 3 aka bamu, kuma yanzu bacci take yi. Bara na je na dawo. Ya faɗa yana karɓan kuɗin. Khadija ta miƙa masa. Yana fita wajen biyan kuɗin ya je. Dan Allah ɗan uwa ka yi haƙuri. Ga 10,500 a fara mata aikin. Idan ya so zan cika ta muku daga baya. Dan Allah ku taimaka min. Matata ce ba ta da lafiya kuma awa 3 aka bamu ana so a mata operation ɗin. Amma kai makaho, ina ga baka zuwa asibiti ne ko? Ina zuwa ranka shi daɗe, sai dai ban taɓa kawo majinyaci irin wannan ba. To gaskiya, ka gani nan? Ko biyar na ci a kuɗin da nake karɓa, wallahi sai an ɗaure ni. Kuma nan in baka biya kuɗi ba wallahi ba za a mata aiki ba, ko mutuwa za ta yi. Gara ka je ka nemi kuɗi duk inda ya shiga ya fita, shawara nake baka. Amma zancen a taimaka maka ba dai a asibiti ba. Shi kam tsabar damuwa, hajiri yake je na ɗiban sa. A rayuwa yanzu in baka da shi, kana ji kana gani har ka mutu ba mai taimaka maka in dai baka da kuɗin jinya. Zama a bakin famasi ɗin yayi shiru cikin tashin hankali da alhini. Bayan fitan Al'amin, Khadija tana zaune har lokacin hawaye bai daina zuba ba. Sai ta goge wani sai ya sake zubowa. Har awa ɗaya yayin nata bai dawo ba. A hankali na buɗe idona na sauke akan Khadija wanda take hawaye. Idanunta har sun kumbura. Abinka da farin fata, fiskanta duk yayi ja. Khadija, lafiya kuwa? Me ya faru naga kina kuka? Babu anti, dama tsorata ne da na ga cikinki ya tashi. Ashe haka kike fama da jiki. Sannu. Murmushi na yi. Haba Khadija, me na kuka? Ba ki na samu sauƙi ba? To anti. Yauwa Khadija, ni ka likita ya faɗi abin da yake damuna ne ko abin da yake sa ciwon cikin nan? Kafin ta buɗi baki ta bata amsa, sai ga doctor ya shigo. Wai har yanzu ba ku samu kuɗin aikin nan ba ne ba? Ko ba ku ji halin da take ciki ba ne ba? Na faɗa muku abin da zai faru matuƙar ba a yi aikin nan ba. Ina makahon yake? Doctor ban gane ba. Me kake nufi? Na ce masa ina kallon sa. Au, ba ku faɗa mata ba ne ba? Yana kallon Khadija alaman tambaya. Eh doctor bata sani ba. Khadija ta bashi amsa. Wai me yake faruwa ne kun saka ni a duhu? Wa za a ma aikin? Ke ce, appendix ya kumbura sosai. Tun jiya sanar da su amma har yanzu shiru ba su biya kuɗin ba. Yanzu haka awa 3 na ba su su kawo kuɗin aikin. Saboda ana buƙatar a miki aikin gaggawa, amma an share awa 1 shiru, babu alaman za su biya kuɗin. Da mamaki nake kallon Khadija. Yanzu Khadija ina fama da wannan babban matsala irin wannan, amma kuke min wasa da rayuwa? Ina da kuɗin da zan iya biya ba wai ban da shi ba? Ki yi haƙuri anti, dama yayi ne ya ce baya son ki biya. Ko an ce lalle sai yayanki ne waje bai biya. Ni karan kaina na san bashi da shi, don bai biya ba zai zama wani abin na daban ba. Menene riban fitan neman bashi alhalin ina da kuɗi? Ki yi haƙuri anti. Ta faɗa jikinta a sanyaye ganin raina ya ɓaci. Nawa ne aka ce kuɗin aikin? 50,000 ne. Khadija, tashi ki ɗauki ki je gida. Ki ɗauko min wani jakana wani yelo a cikin wardrobe ɗina. Ki ɗauko min jakan akwai kuɗi a cikinsa. To anti, ta faɗa tana miƙewa. Ɗaukan kiɗin ta yi a jakana. Ki haɗa min da wayata, ki ɗauko min darduma babba da kuma filo. Ga kayan da na cire ma ki maida min gida, ki saka min a basket ɗin bayan ƙofa. Sannan ki hauna fef ya kai ki gida. Ki shiga ki ɗauko kuɗi, sai ki shiga ki dawo. Ya kai ki ya dawo da ke, ki bashi 1,000 ɗauki kuɗinsa. Kar ba ki ce ki je da ƙafa. To anti, ta ɗauki kayan nawa ta fita a ɗakin. Datto kam ɗan kallo ya zama, dama tun da ya gani yake ganin alamun jin daɗi tare da ni. Amma abin da ya ɗaure masa kai, mutanen da suka kawo ni asibitin abin ya bashi mamaki, har ma da nurses ɗin amma babu fiskan tambaya. Komawa na kwanta, shi ma daktan fita ya yi. Tsabar ruɗewa, Khadija ko yayinta bata lura da shi ba, akan barandan ta wuce. Shi kan wani lokaci ya wuce, yasa ya tashi ya shigo ɗakin da sallama a bakinsa. Amsa masa ne ina kallon sa. Ya zo ya zauna a kujeran gefe na. Sumayya. Ya kira sunana. Na'am. Na amsa masa. Ki yi haƙuri Sumayya. Na kasa kula da ke. Wallahi na iya ƙoƙari na, amma ban samu kuɗi ba. Dama appendix ne yake damun ki kuma ya kumbura. Shi ne ake so a yi miki aiki, kuma Da rufe sa na soyi da masifa, amma sai jikina yayi sanyi jin yanda yake min bayani. Ban bari ya karasa ba na katse sa. Babu komai. Me amfanin ina da shi ka je kana neman aro? Ba zan taimaka a min aiki ba? Kar ka sake min irin wannan, ba na so. Duk abin da ya taso daga wajena ko Khadija ko kai, idan baka da shi kar ka sake zuwa wani wani da sunan wani ya taimaka maka. In dai abin bai fi ƙarfi na ba, please. Ki yi haƙuri, insha Allahu ba zai sake faruwa ba. Shiru na masa, jin ban ansa ba ya saka shi yin shiru. Khadija na isa gidan, ta samu jama'a cikin ƙofar gidan dam, da alamu dai wani abun ne ya faru don hadda motan police ga jama'ar unguwar makil. Cikin tashin hankali, Khadija ta nufi ƙofar gidan. Tana isa ta ga an fito da Inno akan gadon asibiti wanda ake ɗaukan gawa ko mara lafiya. Tana kwance ko motsi ba ta yi aka shigar da ita ambulance. Sai su Inna Asabe da Baba Lami suke ta rusa kuka kamar ana yanka su. Khadija kam iya rudewa ta rude, ganin ƴan matan gidan dukkan suna kuka har ma da wasu mazan. Baffa Ɗayyabo da Baffa Suleiman har ma da Kawu Tafawa suka shiga motar 'yan sandan. Da gani abin kes ɗin babba ne. Ta rasa wa ma za ta tambaya, ga Goggo Amina ma sai kuka take yi. Ganin lokaci na tafiya, ta san kuma yanzu ba ta samu ansan tambayar ta ba, yasa ta wuce ƙofar yayanta. Ta shanya kayan ɗazu da safe, ta kai kayan ɗaki. Jakan ta ɗauka, abubuwan da aka lissafa mata duka ta ɗauka. Ta rufe ƙofar, ta yi ƙofar gida. Da sauri ta fita a gidan, ganin har yanzu jama'a na tare tam. Asibiti ta wuce direct, tana isa ɗakin ta bayo su mai jakanta. Buɗewa ta ta zaro kuɗi, 50,000 ta miƙa wa yayan Khadija. Ga kuɗin, ka ɗau takardan, Khadija sai ta raka ka, ka je ka biya. To, Al'amin ya ce mata yana laluben kuɗin. Ya karɓi kuɗin haɗe da zaro 10,500 ɗin safiya wanda Khadija ta basa. Ya haɗa da 500 ɗin mangwaronsa. Ki cire 10,500 a cikin kuɗin, sai na haɗa da na wajena sai na je na biya. Ka bar na wajen naka, ai ba a sallame mu ba. Za su buƙaci wani abun kamar irin su hand gloves da kuma ruwa da allurai. Kaga kenan da sauran kashe kuɗi a gabanmu, ka riƙe kuɗin a hannunka. To Khadija, tashi mu tafi. To yaya, ta ba su amsa. Fita suka yi, ni kan zuciyata sai tsinkewa take ta yi, ga fargaba, gani nake kaman ba zan rayu ba. Wayata da gaji ta kawo min na ɗauka, namban abina na kira amma ba ɗauka ba. Sake kira na yi har na fidda tsammanin na ji an ɗauka. Cikin sanyin jiki na masa sallama. Assalamu alaikum Abi. Wa alaikum salam, ke lafiya? Lafiya lau alhamdulillah Abi. Dama na kira ka ne na ce maka za a min operation yau. Don Allah Abi, in na maka ba daidai ba ka yi haƙuri Abina, ka yafe min. Abina ban san in na shiga operation room zan fita da rai ko a mace ba. Shi yasa na kira ka na ji muryanka Abi. Ka sanya min albarka ko zan ga nasara a cikin rayuwata. Dan Allah. Ke! Ce miki aka yi za mutum tiyata mutuwa yake yi ne? Kin wani kira kina faɗa min zaki mutu. To ki mutu mana. Ke, ba na faɗa miki. Daga yau ki sake kira na wallahi. Kada ki sake kira na. Tunda na aurar da ke, ki bar ni mana. Hawaye ne ke bin fiskata. Wai me yake faruwa da rayuwana ne haka? Yanzu mahaifina ne ya juya min baya? Ganin shigowa Al'amin da Khadija ne ya saka ni share hawayena. Khadija, kin biya? Eh anti, sun ce ƙarfe 7 na dare za a shiga operation room din. To, bara na yi sallar magariba ko kafin a zo a ɗauke ni. Na faɗa zuciyata ta karaya sosai wallahi. Shi ma masallaci ya tafi. Ni da Khadija muka yi sallah. Muna idarwa na suka sake cin abincin da ya rage. Tun safe ba sake cin komai a cikinsu ba tun na karyawan safe taliya da wake. Da ke suka iya ci amma kaɗan. Ni kam na kasa ci saboda tsaban fargaba. Karfe 7 aka zo aka ɗauke ni. Da ƙafata na fito, nurses ɗin suka saka ni a gaba. Har na yi nisa, Al'amin ya ƙwala min kira. Tsayawa na ya iso inda nake. Lalubar hannuna yayi ya riƙe cikin damuwa sosai, na san daurewa yake. Sumayya, insha Allah za ki fito cikin nasara kin ji? Ki cire tsoro a ranki kin ji? Allah ne ya jarabce ki kuma shi zai baki lafiya, kin ji? Kuka ne ya ƙwace min. Yau wa'innan bayan Allah su ne gatana. A yau bani da kowa a kusa da ni sai su. Da me zan biya su? Babu. Allah ne kawai zai biya su. Rungumarsa ne cikin kuka nake cewa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Lokaci fa na wucewa, ki shiga mu tafi. Na ji muryar nurse ɗin. Sakin sa na yi na rungumi Khadija wacce tun ɗazu kuka take ta yi. Na juya ina tafiya a hankali kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Su dai suna bin mu a baya har muka iso ƙofar operation room ɗin. Nan aka dakatar da su tare da nuna musu su koma kan kujerun ɗayan block ɗin su zauna. Bayan da Al'amin bai yi da Khadija ba akan ta koma gida ce ta kwanta, amma ta ƙi, ta ce a nan za ta kwana. Sai da nuna mata jan ido kafin ta yadda za ta tafi. 500 ya bata ta hauna pep, sauran canja ta riƙe a hannunta. Godiya ta mar sosai ta ɗauki kulan ta fita. Zama Al'amin yayi a gun har aka kira sallan Isha. Ya je yayi sallah yana ta mata addu'a. Allah ya sa ai aikin asa'a, Allah ya bata lafiya. Nan ni ma na amsa da amin tare da fans ina na Ash Multimedia.
Bayan wasu awanni aka fito da Sumayya a gado tare da kayan tiyata da hula. Ko motsi ba ta yi, aka wuce da ita ɗakin da ake ajiye wanda aka mata tiyata ba su farfaɗo ba. Shi ma bin su yayi har cikin ɗakin. Suna shiga suka ɗauke ta suka ɗaura ta akan gadon ɗakin. Kujera ya samu a gefen gadon ya zauna. Ganin an canja musu ɗaki ba ɗakin emergency ba ne ba. Tashi ya je ya tattaro kayan ɗakinsa na emergency ya da shi wannan ɗakin na yanzu. Zama ya akan kujeran. Har dare yayi sosai bata farka ba. Sai ƙarfe 2 na dare ta farka tana fisge-fisge. Bakin ta ɗauke da salati tana ambaton sunan Abi. Sunan Abi take kira tana bashi haƙuri akan kar ya guje ta. A birkice ya miƙe yana kakkama ta, ganin irin girgizan da take yi ya tsorata sosai. Da sauri ya kwala wa nurse ɗin da take zaune a cikin ɗakin kira. Ganin in ya ce zai tashi, Sumayya ta irarwa kanta. Da gudu suka yi kanta suka kakkama ta. Surutai kawai take akan Abi tana ta salati. Sai can an jima kaɗan sannan Sumayya ta koma bacci. Likita, lafiya kam me ya faru ne da matata? Ya faɗa hankalinsa a mugun tashi. Ka kwantar da hankalinka, ana samun haka dama idan mutum zai farfado sai ya yi ta sambatu. To dokta, ya ce, yana koma kan kujerar da ya zauna. Hannunta ya laluɓa ya riƙe yana jin wani irin tsoro a ransa. Allah sarki Al'amin, to Allah ya ba wa Sumayya lafiya. To masu sauraro, game da wannan labari na gaskiya ba kwa bibiyarsa sosai kamar sauran labaran gabaki ɗaya, duk da wasunku sun ce sun saurare shi ko kuma suna kan sauraron shi da sauransu a wasu gurare. To amma in har kuna gani a canja wannan labari zai fi, ya fi a ce mun ci gaba da karanta shi amma kuma ba a wani bibiyansa. In har kuna ga mu canja labari, to ina ga za mu iya canja labari gobe sai mu kawo wani sabo sai mu ajiye shi wannan Matar Makaho ɗin. Saboda kana yi ana bibiya ya fi daɗi akan a zamto kana yi ba a wani bibiya. Ya nuna labarin bai karɓu ba kenan. Saboda bayan ba a bibiyar labarin sosai kamar yadda aka saba bibiya a sauran labaran da muke kawowa, sannan kuma ba kwa commenting gaskiya a wannan labarin shi ma, sannan kuma ba a samun likes kamar yadda aka saba samu a labaran baya. Wannan yake nuna kenan labarin bai samu karbuwa ba. Mu kuma mun fi son muna karanta labarin da zai zamto ya samu karbuwa, ana tafiya tare ana jin daɗin sa. Don haka da wannan nake ganin cewa in dai har kuna ga cewa labarin ne kuke so a canja shi saboda kun taɓa jin shi ko kuna kan sauraron shi a wasu gurare, to sai a canja a kawo muku wanda ba a yi shi a ko ina ba saboda ya zamto an tafi tare. To sai na ji ra'ayoyinku insha Allahu Rabbi. Duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba ko a wani sabon labari duyan ta kasance da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya ko mu fara daga inda za mu fara insha Allahu Rabbi. Da wannan nake cewa ku huta lafiya, taku har kullum Aisha Maman Mufida, sai da safe. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.